Samunta ne akwai wuya. Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Wannan shine abin da yake faruwa.
Yanzu Aminu, duk wannan abubuwan suna faruwa shine baka gaya mani ba? Amma gaskiya ba ku kyauta mun ba. Yaya, dan Allah ki yi haƙuri. Duk ban san wannan abubuwan suna faruwa ba. Dan yaron nan ma lokacin da ya ji ciwo, ta yi min wai murfin ƙofa ne ya buge shi.
Ta yaya zai gaya miki gaskiya dama? Ai ba zai gaya miki gaskiya ba saboda baya so a ce ƴar ɗinsa ta yi laifi.
Mama, ba wai.
Yi min shiru a nan, ƙarya aka yi ma? Ai da na san ba ta son ka, wallahi da ba zan bari a ɗaura wannan auren ba.
A yi haƙuri dai Umma.
Bari kawai Aminu, bari in masa wankin babban bargo, tunda shi ba shi da wayo. Ashe yarinyar nan ba ta son ka, ka makale ka nace a lallai sai ka zauna da ita? Me kake nufi kenan? Kana nufin sai ran da cuta ta ka da kai ko? Ta yadda kai ka mutu, sannan sai ta je ta yi aurenta. Mu kuma ka bar mu a cikin sallan nami. To a hirɗinka na gaya maka.
Wallahi Umma, idan kika ga mata masu jin kansu yadda suke bibiyar shi, amma shi yake.
Ko ita ce autar matan duk duniya, wadda za ka ce in baka aure ta ba ba za a haifi wasu sauran matan ba. Da na san ba ta son ka, da ba zan yarda a ɗaura wannan auren ba.
Yanzu dai ki yi haƙuri yaya. Komai ya riga ya wuce tunda dai auren nan ya riga ya mutu.
Ai dole raina ya ɓaci. Na yi takaicin wannan lamarin. Sha sha sha.
Wanda bai san ciwon kansa.
Burinki ya cika Salma, kin kashe aurenki. Hankalinki ya kwanta. Kukan me zaki? Ai sai ki guda, ki tsalle ki tuma, burinki ya cika, ki gaya duniya abin da kike nema kin samu.
Haba mama.
Rufe min baki. Haba maman me? Me zaki gaya min? Bayan abin da kike so kika samu, to ya sake ki. Burinki ya cika. Salma, ba baki na miki ba, wallahi sai kin yi ɗakin sanin aikata wannan abin da kika yi. Kin kace aurenki, kin zo mu jera mu zauna tare. Yayi kyau. Salma, ki tashi ki bani guri. Ki tashi na ce ki wuce ki bani guri.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri. Duk yanda na kai ga in cusa soyayyar Hamza a raina na kasa. Ba na son sa, na tsane sa. Dan Allah ki yi haƙuri mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabɗe. Shikenan, sai ki zo mu zauna a gidan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abokina ne.
Na san har yanzu fushi kake da ni ko? Saboda ina faɗa maka gaskiya. Amma ina so ka sani, ungulma daga kanta ta koma cin kashi, ƙin gaskiyarta ne ya jawo mata.
Aminu, na fuskanci kai da Mu'az har yanzu kun kasa fahimta ta. Ba wai fushi ne da kai ba. Ka gane?
Duk mutumin da zai baka shawara kan damuwar da kake ciki mai ƙaunar ka ne, ba wai ana so a raba ku da ita ba ne. Amma abubuwan da take maka ne yayi yawa.
To yanzu kana ga abin da duk nake gudu kar ya faru. To gashi ne yanzu ta faru.
Gaskiya ne yaya.
Tuntuni nake gaya maka, na baka shawara, na baka shawara, ka ƙi ji. Wannan zamanin ba a yi wa mata auren dole. Yanzu gashi na auren ya mutu. Yanzu waye waye gari. Kaga duk abin da nake gudu duk kai ka jaza shi.
To, yaya gaskiya sai dai a haƙuri. Amma babu shakka ka ja hankali na akan hakan a wancan lokacin. Ni ne dai kawai dai kuma dai na ƙi ji.
Yaran da suke wayayyu, kana ɗaukar zamani irin namu kana kawo shi har zuwa zamaninsu? Da zamanin mu in baka manta ba, yarinya ba ta sanin mijinta ma sai dai a aure da ita. Shi mijin ya zo a ce wannan ce mataka, shi ma a ce ita ma a ce wannan ne mijinta. Amma kana haɗa wannan zamanin da muke ciki lokacin social media ɗin nan, kowanne ta waya kullum kansa a waye yake, mace ta ga namiji ta ce ma ta furta ta ce tana son shi, sannan kai kuma ka ce za ka haɓa. To gashi nan ne ka mai da ta ƙaramar bazawara. A ka san mata yanzu fa suna da wayewa ta ilimi, ilimin addini ne ke ga maka fa da zamani, ba irin zamanin mu can ba da komai kawai da za a yi shi da ka. Amma kai ka ki ka fahimce ni. To ban san me kake so in gaya maka ba.
Yaya fa insha Allah wannan abin ba zai ƙara afkuwa ba. Ai yanzu ai an wuce wurin. Ballanta ne ma yanzu ta riga ta mallaki hankalin kanta tunda ta yi aure ta fito. Ai kaga kuma maganar ni a ce zan sake zaɓa mata miji. Ai ya kau. Yanzu ita ce za ta zaɓi wanda za ta zauna da shi da kanta. Ni da iyakacin nawa shawara. Eh? Ko ba haka ba ne? Ga uwarta nan ku zama shaida, ni daga yanzu ma na tsama hannuna akan magana uwa za ta aure. Ko ba haka ba? Musamman ma yanzu da yake Allah ya sa igiya aurenta ai yana hannunta tunda ba zawara ce. Ai babu sauran kuma ka ce dole ka zaɓa mata ko ka ƙaƙaba mata wani. Iyakacin namu shawara.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin ya. Amin ya.
Ka san yaran yanzu.
Ya haƙuri fa, na baki kina zaune ko?
Wallahi ba kowa.
Ina ɗan aikace-aikace ne a kicin.
To yayi kyau Hajiya ƙarama. Kwana biyu.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida, ya yara?
Ah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ni kai na Ummita ne?
Ummita tana ɗaki tana bacci.
Ummita kenan yar gata, bacci kawai take abinta. To ni ka Hajiya bari in tambaye ki mana. Washin Ummita ita ba ta da wani manemi ne?
Amma tana da shi, ai ke kin fi kowa sani.
Haka ne kuma fa. To amma na ce ba me zai hana a haɗa Ummita da Hamza ne?
Ummita da Hamza?
Eh.
To masha Allah.
Sai ta
Kin san dai da kai da kaya ai duk mallakan wuya ne.
Kwarai da gaske. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah. Ni ma na ji daɗi sosai. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin amin.
Kin san wani abu ne? Ban taɓa tunanin za ki dawo gare ni ba.
To ai Kabir, ba zan iya rayuwa da kowane ɗa namiji a duniya ba in ba kai ba.
Eh, gaskiya ne, na yadda. Tabbas an nuna mun ƙauna.
Ai na zaɓa in ɓata wa kowa rai. Muddin in hakan zai saka farin ciki a rayuwarka.
To ai ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba. Shi yasa ba na fatan na rasa ki a rayuwata.
Ban taɓa tunanin rasa ka a duniya ba. Da a ce hakan zai faru, ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Saboda me?
Sabida ba na addu'ar rasa ka a cikin rayuwata.
Ah, na gani.
Wai kana nufin ita ta faɗa maka wannan magana?
Wallahi ni kaina dai abin ya ban mamaki sosai. Kuma ka san wani abu ma, in ban da abu na mace. Da ita fa ake zama fa ake zagi na ake ɗaura mun ƙullalliya fa lokacin da ke tare da Salma fa.
Mata kenan. Ai za ka iya jin abin da ya fi wannan ma in dai mace ce. Amma kai me ka ce mata?
Ah, to yanzu Aminu kai me kake tunanin zan ce mata? Bayan kai kanka ka san cewa aure na da Ummita ya kusa? To me zan ce mata? Kawai sa mata ido na ni ban ce mata komai bai. Barin ta ne ta je can da surutanta kawai.
Mata kenan.
Ai kaɗan ka gani in dai mace ce.
Nana, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ki rasa wanda zaki so sai mijin ƙawarki? Haba, haba.
Ah, to sai me? Ai ba kai na faro ba kuma ba kai na ƙarau ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana? Lallai Nana kina so ki ɗauka wa kanki dala babu gamu.
To ai ko Kano ce ba gammo, ni na ga dama nake so na yi ra'ayi kuma dole a ƙyale ni.
Ke duniya, ina zaki je da?
Na zo na ji amsa ta ne.
Wace na amsa kuma?
Don Allah ka ce kana so na.
Wajen Allah ke baki jin magana ne? Ko an taɓa rayuwa dole ne? Eh? Ni dole ne sai na so ki ne? Eh?
Wallahi ni ina son ka kuma ba zan iya rabuwa da kai ba. Ka taimaka ka so ni.
Dala da kyau kake ƙara dawowa ofis nan. Da Allah ki fita. Ba ni da wata alaƙa, me yasa zan so ki? Saboda me?
Wallahi ba inda za ni. Nan da can ba zan matsa ba sai ka ce min kana so na.
Hello? Allah minti ɗaya zan kira. To kina ji? Ni zan fita idan kin gama zaman ofis ɗin. Akwai wanda zai zo ya kulle ofis ɗin.
Dan Allah, dan ka taimaka min.
Gafara da Allah.
What? Yarinyar nan wato amana ta za ta ci kenan?
Ni ma dai wannan abin ya ishe ni amma bai ishe Allah ba. Shi yasa na ce cin amana muraran sai na taso ta kanas na so na ga miki.
Lallai kuwa, wallahi sai ta gwammace kiɗi da karatu, sai na ja ta a titi na tozarta ta fiye da inda ba ta tunani, na rantse da Allah.
Yanzu me abin yi?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko babu mutane a gidan ne? Kinga, ana ta sallama sun gagara amsawa.
Amin wa alaikum salam Salma. Lafiya na ganki a firgice kamar wacce aka koro?
Ina kuwa lafiya? Ina yarki?
Lafiya?
Lafiya kawai ki nuna mana inda yarki take shine kawai magana.
Ba ta nan. Amma ku faɗa min me ke faruwa.
Shikenan kawai.
Kinga Salma! Salma!
Yauwa dama gurinki na zo neman ki, kuma an ce ba kya nan.
To gani bashi ko tara ko kuma na ci abin da ban biya ba.
Au, har kina da bakin magana? Munafuka, makira, algunguma, wacce ba ta ramin kanta?
Ke da Allah rufe wa mutane baki malama, zaki wani zo ki sa ni a gaba kina min ihu sai ka ce uwata?
Gaskiya na baki da kunya, ki ringa soyayya da tsohon mijin ƙawarki?
Ke jaɓa rufe wa mutane baki, sa baki a bar miki.
Au, ke?
Ke, keke kenan, na ɗinki ko na hawa? Da kina son mijin naki kika rabu da shi kika je kika auri wani?
Har kina da bakin da zaki magana?
Ni zaki wa sharri?
Ni zaki yaudara? Kina ina magana kina ci kina magana.
Wawuya mara kunya mara mutunci wanda baki san ciwon kanki ba. Ta ya zaki bi yarinya har cikin gidansu ki ce kin je faɗa da ita? Eh? Da kina son shi kika ce ya sake ki? Ke da bakin ki fa kika furta ya sake ki. Dan yanzu ya sake ki, ita kuma ta gaya mata daidai da mijin da za ta yi rayuwar aure da shi. Mara kunya. Wawuya shashashan yarinya.
Amma mama ai amana ta ta ci, duk abin da nake aikatawa ba ita take ban shawara ba. Sannan sai ta zaga yanzu wai ta ce za ta auri tsohon mijina. Wallahi ba zan ƙyale ta ba.
To ai ni ina bayan wannan auren. 100% ina bayan shi. Ke fa kika ce ya sake ki, kuma ya sake ki.
Yanzu ta zo ta ce tana son shi. Me naki? Na tada jijiyar wuya.
Amma fa amana ta fa ta ci fa.
Amanar ki na me? Ai sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga. In bata ga bangon ya tsage ba, ta ina za ta shiga? Kina zuciya ki bani guri a nan.
Wallahi ni ba zan taɓa ƙyale ta ba wallahi.
Au. Tunda maganan kike so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babe.
Walina.
Your food is ready.
Ah, da wuri haka?
Eh mana.
To amma ya kamata a ce ma ki sauke abincin zafi saboda yaushe muka gama karya.
To babe, ni so nake ka ci abinci.
Ah, wai irin ɗan komaɗar da na sha, irin ɗan wutar da na sha a bai ta mun yanzu.
Eh mana. To tashi mu je ko ma kuka.
A me zafi zaki kuka? Ga nan zuwa yanzu.
To.
Ai bai kamata ki kuka ba.
To ga. To ba zai yanzu ka zo ka same ni.
Ga nan zuwa yanzu.
Alright.
Hai, Allah mun gode ma.
Kamar rabbana sai ki bi tarbiyyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi ba ne.
Wai kina ina?
Gani nan dear, sorry.
Kiyaye wani zama, wani zama.
Assalamu alaikum.
Wannan irin wulakanci ne. Kin zo kin ajiye ni tun ɗazu, ina so zan fita waje, amma kin zo kin ajiye ni kin iya kawo mu abu da wuri.
Haba mijina, ka yi haƙuri mana. Ka san ba na son ɓacin ranka.
Wai me a cikin nan ne ma tukunna?
Ƙwai ne da bread da tea.
Eh, na gani. Ani ba makaho bane ba, na san kwai ne, amma ni ba kwai na ce miki ina so na ci ba.
Na ga lokaci zai ƙure ne dear, shi yasa na ce bari na ma wannan ƙwan da bread da tea saboda kar ka fita da yunwa.
To ni ra'ayina ba wannan bane. Ra'ayina dankali da kwai ne. Ba kwai da biredi ba.
Wannan wani iri ne? Ya za ka yi ka je wurlan min da abinci?
Abinci? To ai bari ki ji. Ba abinci ba, ko ke kanki kika tsaya min a hanya naga zaki bata min lokaci, zan ture ki ballanta na wani abinci. Nonsense.
Wannan ni wani irin rayuwa ne na shiga? Wai duk abin da za ka yi wa ɗa namiji a duniya ba ka burge shi? To ni yanzu me aibin wannan abincin? Ya Allah ka fidda ni daga cikin halin da na shiga.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar rabbana sai ki bi tarbiyyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.